Yau Lahadi 19 ga watan 7 na shekara ta 2020 miladiya. Kamar yadda muka yi alkawari na sihiri na rabat, wato na hana kusantar juna, kusantar ta junansu, wato gaba ɗaya ta kowace hanya. Ana ce da shi rabat, ana kuma yana da sunaye, ma'ana dai irin na sihiri ne. Mai yiwa kuma a samu wani aljani wanda ya kasance yana son ɗaya daga cikin ma'auratan ko kuma yana ƙin ɗaya daga cikinsu, saboda haka gaga ya hana su saduwa. An sani dai cewa aure ana yin shi ne musamman don saboda a zo a zauna kuma ya kasance a taimaki juna, kuma a samu kwanciyar hankali da ƙauna da tausayi da jin ƙai a tsakanin juna, irin abin da babu a inda namiji ko mace za ta samu wannan dole sai a aure. Kuma an san ɗaya daga cikin muhimmin abin da yake kawowa danƙon zaman aure kuma yake kawowa waɗansu fa'idoji wanda shi auren yake samarwa, musamman dai maganar haihuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana alfahari, wato ko zai yi alfahari a ranar tashin kiyama idan ya kasance shi ne ya fi yawan jama'a a tsakanin annabawa. Yana cewa tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, saboda ni mai yin alfahari ne da tunƙaho da ku a ranar tashin alkiyama tsakanin annabawa. To wannan ce ta saka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da a yi aure, kuma sannan har yanzu aure shine zai kawo nau'i iri, wato na mutane ba zai ƙare ba. In ba a yin aure to wataran sai a wayi gari a ga ba mutum ko ɗaya a duniya. Dabbobi suna ci gaba da hayayyafarsu ta irin tsarin da Allah ya tsara musu. Kuma har yanzu ko da mutane ba su ƙare ba, to zai kasance ba za a samu na kirki ba, kuma sannan zai zama ba wanda zai gane yan uwansa, ko wannan ce uwarsa, ko wannan ne ubansa, ko wannan ne ƙaninsa, ko wannan ne wansa, duk abu zai zo rikirkice. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara wannan tun daga kan annabawa. Duk annabawa su ma sun yi aure sun hayayyafa, in ban da Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa an ce zai dawo kuma zai yi aure zai hayayyafa. Annabi Yahaya kuwa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ne kawai don ya zama mai ibada kawai. A wani ƙaurin an ce a yayi auren don saboda neman lada kawai. To wannan shi ne. To tun da yake haka ne, to sai ya zama cewa wasu daga cikin abokan gaba watakila ko sun nemi yarinya ba su samu ba, ko ta so ya aure ta bai aure ta ba, wani dai dalilai iri-iri, ko na ma'auratan su kansu, ko na iyayensu, ko na wayansu abokan gabarsu, ko kuma na aljanin su kansu ma, wato a junansu, ko wannan yana son matar saboda haka ba zai yadda mijin ya kusance ta ba, ko kuma a'a wannan tana son mijin saboda haka ba za ta yadda ya kusanci matarsa ba. Duk akwai irin wannan. To saboda haka idan ka ɗauke kusantar juna a aure, to duk gaba ɗaya gayyar sai ga ta wargaje. Don da za ka kaddara cewa an halicci mutum ba shi da halitta irin ta maza, to sai ga ba matar da za ta ce za ta aure shi. Kamar hakan nan ma matar da ba ta da hanyoyi na haihuwa irin na mata, sai ga cewa ba namijin da zai aure. To ashe wannan shine ƙashin bayan auren. In ya kasance kuma a hanyoyin da Allah ta'ala ya halatta ya kasance a yi amfani da shi ya kasance babu, to shi kenan zai kasance auren ba zai yiwu ba, kuma ba shi da wani armashi. To wannan ce ta saka a addinin musulunci ya tanar da hanyoyi na irin yadda za a gano irin waɗannan sammace-sammace da kuma irin yadda za a magance kowanne ta irin salansa. Akan yi wa maza irin wannan akadi ko rabat kulli, hakanan kuma akan yi wa mata ma.
To idan an ce arrabat, wato ɗauri, ko an ce aƙad, duk dai ƙulli ne, kamar wato ɗaurewa, kamar an ɗaure matar ba za ta iya kusantar mijin ba, an ɗaure namijin ba zai iya kusantar matan ba. To ana nufin cewa a hana namiji kusantar matarsa ko a hana matar kusantar mijinta. Iri-iri ne kamar yadda muka faɗa. Akwai wanda ya kasance na sihiri ne, akwai wanda ya kasance na aljanu ne kawai. Idan ya kasance sihiri ne kawai aka yi guda ɗaya saboda wannan, ba shi da wahalar wato karyawa. Hakanan idan aljani ne kawai wanda yake masoyi shi ne ya shiga tsakani, shi ma wannan karya shi ba wahala. Amma idan an ce irin na sammun lalata rayuwa ne, to shi ba a wannan kaɗai ya tsaya ba, ya zama sammu ne na komai da komai. Saboda ko an hana wannan akwai wani, bare kuma a ce a'a iblis ne da kansa a larurar salihai, to shi ma wannan haka za a zauna in dai ba gaman da katar aka yi ba, sai dai a zauna dindindin ko kuma a rabu da wannan. To amma in dai kawai sammu ne kai falan ɗaya, to wannan da sauƙi ƙwarai da gaske. Mewa za mu ba da waɗansu hanyoyi masu sauƙi in dai irin wannan ne, wanda a kwana 3 kwana 4 sai ga cewa an rabu da shi da izinin Allah. To shi iri-iri ne. Akwai wanda ake kira wato ɗauri ko rabat na attagawiyar. To shi wannan shi ake kira wato za ga yarinya ce budurwa an yi aurenta, amma kuma sai a samu cewa mace ce, har mijin ya riƙa kokwanton cewa a'a yarinyar nan ai ni a iya sani na ta kirki ce da sauransu dai, ya shiga shakka. Amma daga an yi magani sai ga cewa budurcinta ya dawo. To wannan shine ta inda za a gane haka ɗin ne, wato irin wannan ne. Saboda haka ya kamata maza su riƙa kula da irin wannan. Kad daga ganin alamar cewa kamar yarinya budurcinta kamar ya gushe, ya yi tsammanin cewar ba ta kirki ce ba. Akwai hanyoyi da dama dama ai waɗanda sukan gusa. Akwai ma wacce za a haife ta ma babu ma budurcin gaba ɗaya. Wata kuma zai kasance dangane da irin ko aikinta ko sana'arta, wani abu da ya makamancin wannan, ko kuma sakaci da rashin nuna mata yadda za ta kare kanta, har ya kasance budurcin ya gushe ba ta sani ba ta wata hanya daban. Waɗansu kuma a wannan lokacin mewa idan sun girma sosai da sosai sukan yi wasa da gabansu ba sani ba, don saboda wani dalili, sai ga wannan shi ma sai ga ya jawo budurci ya gushe. Saboda haka ba ko da yaushe ne in an samu budurci ya gushe ba a ɗauka cewar wani abu ne wanda ya kasance yarinyar ba ta da kirki. Saboda haka na ɗaya dai in ya kasance dai ya gushe ne saboda irin wannan sammu na rabat, ko ya gushe ne saboda cutarwa irin ta aljanu, da an yi magani za a ga ya dawo. In ma kuma ba ta wannan hanyar ba, ta wata hanya ce wacce ba a sani ba ko ta wani tsautsayi, akwai irin abubuwan da mu muke da shi a nan wanda a kwana 3 ko a rana ɗaya zai kasance wannan budurcin ya dawo. Ko da kuwa mai auren ce ma, akwai wanda za su yi aure ɗin kila saboda yawan haihuwa abubuwan duk su zama cewa sun cancanza. To akwai abin da za a bayar wanda zai kasance ta dawo komai da komai, ta dawo budurwa sak. Saboda haka duk wannan duk ba mishkila ba ce, amma dai mishkilar da muke ciki ita ce in dai ya kasance na sammu ne ko na aljanu, to babu abin da zai gusar da shi sai dai an yi maganin da ya dace da irin wannan. In na sammun ne na sammu ne, in na aljanu ne na aljanu ne. To wannan shine sihiri na kafewa ko tagayu. Akwai kuma sihiri na insidad, wato na toshewa. Matar miji ne da matarsa, to amma kuma duk lokacin da ya zo cewa zai kusance ta ba wata kafa da zai samu, sam babu yadda za a yi a biyayyu. To shi ma wannan da an yi maganin shi kenan, babu wata matsala. Sannan akwai kuma nau'i na uku, shine sihiri na alman, wato na hani. Daga jin sunan an san abin da ake wato hani, ya zama sam-sam a yarinya ta zama cewa ta ƙi yadda ga mijin ya kusance ta, kuma ba wai da gangan ba ne, Ita ma ba a san ranta ba ne, ita ma ba ta sani ba. Duk juyin da zai yi ya kusance ta, ita kuma za ta san hanyar da za ta bi irin yadda ba zai kai gare ta ba. A wani lokacin ma mijin yakan zargi matar akan cewa ko ba ta son sani ko wani abu take ɓoyewa, ta ba shi labari akan cewa ita ma hakan yana faruwa ne ba akan saninta ba. Wata ma takan ce ƙila bayan ya kai wani ma yakan kai ƙara, yakan kaza kaza, takan ce to idan baka yadda ba ka ɗaure ni ma, ya ɗaure hannaye da ƙafafunta da irin yadda ba za ta ma iya motsi ba, ballantana ta ce za ta iya yin wani tasiri. In yayi hakan ma a banza, ba abin da zai yi. Na taɓa ganin wani ma ko jin wani wanda yewa matar tasa da ya ga abin yaƙi yi mata allura irin ta kashe jikin nan gaba ɗaya, irin wacce ake a asibiti, amma da hakan a banza ba abin da ya mora. Saboda haka amma ana yin magani na karya irin wannan sammu shikenan. Wani ma kuma ita dukan matar ya ce tana ƙinsa, ita kuma baiwar Allah ba yin ta ba ne, sai dai ta dukanta a banza, ta cutuwa a wofi, kuma duk faɗan da za a yi mata ba za to ai ba yin ta ba ne, to ba za ta iya ba. To saboda haka sai an bi irin hanyoyin da ake warkarwa da irin wannan musamman, sannan kuma sai ya ga cewa ta dawo kuma normal, tana son sa, yana santa, kuma babu wata kokawa, babu wani faɗa. Kuma akwai kuma wanda ya kasance na attaballut, wato kaman balidanci, kaman rashin fahimta ta kusantar miji da mata, ya kasance akwai rashin fahimtar irin abubuwan da akan fahimta, irin fa'idojin da akan samu, irin nishaɗin da akan samu, irin kwanciyar hankalin da akan samu wajen kusantar juna, ya kasance samsam ita kuma wannan bata san wannan ba, ba ta jin wannan. Wanda shi aljanin ne wanda aka wakilta ya yi wannan aikin, shi ne yakan zo daidai inda sha'awa take da kuma daidai inda ake fahimtar juna, to sai ya tsaya a nan. Duk lokacin da suka zo suka kusanci juna, babu wani abu da za ta ji, duk wani abu da ake faɗa ba ta ji komai ba. Mewa shi ma namijin tun da yake ita ma haka take, shi ma ya koma haka, shikenan kuma duk abubuwa su zo su lalace. A ƙarshe in ba gaman dakatar aka yi ba, aka karye irin wannan mugun sammun ba, shikenan sai auren izo irabu. Kuma idan ya kasance wannan sammun har yanzu ba a karya, ko auren ta sake yi shi ma ya sake yi, gara ma idan ita ɗin ce kawai. Amma a gane kamar irin yadda namiji mace ake mata, haka ma namiji shi ma ake masa. Shi na mace ana ce da shi attasafe, na kuma maza shi ne ake ce arrabd ko akat. Shi kaman kalma ce ta larabci, kamar wato a samu wata tsokan nama haka a toshe wani guri, to shi ne ke ce attasafe. Irin yadda duk sanda a namijin ya zo a kusanta ta zai tar da wani kamar nama ne haka, babu yadda za a yi ya kusance ta, wannan ya hana. Wannan larurori ne waɗanda ya kasance akwai maganinsu. To amma fa wayannan su ne dai abubuwa kaman da akwai wanda muka faɗa na rabat, wanda ya kasance kaman wai na jini, kaman shi ne za mu ɗauka kaman na biyar, wanda duk lokacin da suke kusa da juna da miji da mata sai kasance jini ya riƙa zubowa, amma da sun zama nesa da nesa shikenan jinin sai ya ɗauke a koda yaushe haka. In dai ba sa tare to ba jini, in suna tare akwai jini. Shi ne ake ce da shi rabat nazi, ƙudurewa ko ƙulli na zubar jini. To amma a gane cewa mewa namiji ko mace ya kasance ɗin ba ta da wannan irin fahimtar ko irin wannan sha'awar, ko shi namiji ya kasance ba shi da irin wannan kuzarin, to ba za a ce duk kowanne shi kenan aljanu ba ne ko kowanne samu ba ne. Akwai wanda yakan kasance ƙila saboda muna kiran akwai wanda ake kira kamar wato aldu'uful jinsi,
Decrease libido.
To wannan wani abu ne daban. Ko da ya kasance mutum wani ya girma kamar mai yawan shekaru ne ko ita mai yawan shekaru ce, dole abubuwan za su ragu na nishaɗi ko kuma gajiya ko kuma wata gaba a cikin jikinsa ba lafiya ko wata rashin lafiya ko cutar irin diabetes ɗin ko wata irin cuta haka wacce take ragewa kuzari. Saboda haka shi kuma wannan sai a nemi maganinsa. Shi ma wannan mun sha yin Maganganu akai shekara da shekaru muna kawowa dalilansu da kuma hanyoyin warkar da su. Akwai kuma kasawa. Wannan kasa shine ake cewa impotence. Kaman akwai lafiyar amma kuma ya kasa, ko dukan sun kasa. To zai yiwu kasawa yi saboda akwai wanda zai zama cewa idan yana nesa kaman zai iya, amma in yi kusa ba zai iya ba. To shi ma dai wannan galibi wani dalili na cuta, kuma kamar yadda muka faɗa, kamar yawan shekaru. Ita ma mace takan kai haka ɗin idan ya kasance tana da yawan shekaru. Wannan abu ne sananne, kuma kowanne akwai hanyar maganinsa. Ai muna da wani abu da muke bayarwa da nake kiransa ba'ad li'as, wanda aka yi bayan an ɗauke ƙauna ma an haƙura da juna, shikenan, saboda wannan ko yawan shekarun ko kuma an yi maganin, an maganin, an ma dangwarar, shikenan kawai sai dai kawai a yi zaman yan murna ko da yaushe. To akwai irinsa ba'ad bayan yanke ƙauna, wanda mewa a samu ɗan shekara 120 ya dawo kamar ɗan shekara 20. To da akwai hanyoyi da akan warkar da irin wannan ƙuduri. To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema: 08054137080, 08054137080, 08035552958, 08035552958. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. La ilaha illallah.